Kaza da kaza akwai gado, eh, tana da gado, ai yan uwan shi ne shaƙiƙai. Ka tsaya a inda ka sani kawai. To wai dukkan tambayin da aka yi sai su kuma sai sun ba da amsa dole. Sai ya je ya ba da labarin, ya je ya ba da fatawan abin da yake daidai akan kuskure ne, shi ba daidai ba ne. Wa taqulu lahu nafsuhu, sai zuciyar shi ko shaidan ya riƙa ce mishi, innaka idza qulta la adri nazalat martabatuk. Ai in ka ce ban sani ba, yanzu duk za su ganka ka faɗi ƙasa. Martabatuka inda nasi, wato a wurin mutanen nan da suke sauraron ka yanzu martaban ka zai zube. Wa hadha wallahi khata, da rantsuwan shi ya ce wannan kuskure ne fa. Innal insana idza qala fi ma la yadri anhu ana la adri, mutum idan ya ce bai sani ba a abin da bai sani ba, fa inna manzilatahu inda nasi tartafi, darajar shi wurin mutane ɗagawa take, saboda aƙalla za ku samu nan yaƙinin cewa zai gaya muku abin da yake da tabbaci ne. Kama anna manzilatahu inda Allah tartafi, kamar yadda dai ka san a wurin Allah ma martabar shi za ta ɗaga, a wurin mutane ma za ta ɗaga. Wannan ma dai cikin wasaya wa tawjihat li tullabil ilmi din ne. Wannan ita ce shubha ko amsar shubhan da ya kawo na waɗannan mutane, cewa ai kowa da kowa an ce isar da sako, don haka dan bid'a shi ma a bashi ya isar mana. Shine mana bayanin nan. To ga wata shubha kuma ya ce shubhatun, ita ce shubhan ƙarshe ko? Yace kutubul mutaqaddimin jaffa, an ce littafan waɗannan su Ibn Taymiyyah, su wannan Barbahari, wannan littafan waɗannan mutane da zaka gani na su Ahmad bin Hanbal, waɗannan littafai duka da suka rubuta kan aƙida, waɗannan littafai ne waɗanda suke wato marasa ƙwari, jafa, wanda duk mutane na gudunsu. Littafai ne da duk ake gudunsu saboda ƙauyanci cikin shi da kuma waɗansu usulubin ciki wanda yake kawai mutane sun ƙyamace su, wato littafai ne ƙyamatattu. Nususun wa ahkamun, nassoshi ne kawai ciki, wane ya ce kaza, wane an ruwaito, wane an wane an wane kaza, hukuncin shi kaza, dukkan nassoshi ne wa ahkamun da hukunce hukunce, babu fikirori ke, ba ara'u, sai dai kawai a gaya muku hukunci, a gaya muku kawai nassin da ya tabbatar da haka. Wa hiya samma la tufidu shay'a, littafai ne kawai wanda suke dolaye, ba sa ba da wata fa'ida, wato kawai ba su gina komai, rufaffun littafai ne wanda ba su da wani natija a ciki. Wato kaman aka ce samma cikin mutane wanda bai ji, bai ji, bai gani, bai ji, bai magana. La siyama wa annaha la tuslihu li hadha zaman, musamman ma littafan nan ba su dace da wannan zamanin ba, zamanin nan da ci gaba, su kuma wannan littafan da ake magana har yanzu a ciki zaka ji ana maganan jaki. A wannan zamani wani jaki ake gani? Sai mota da jirage. Haka su can waɗannan littafai aka ji ana gaya maka hukuncin jakuna da sauransu, a daina karanta su, ba su dace da wannan zamanin ba. La tuslihu li hadha az-zaman alladhi kathurat fihi al-ma'asi, musamman ma baya dacewa kuma da wannan zamani saboda sabo yayi yawa a wannan zamani, yayi yawa sabo. Dan haka tunda yayi yawa sabo yayi yawa, da a can sabo bai yawa ba, yanzu sabo yayi yawa, dan haka sai a canza salo. Wa yahtaju ila ar-riqa'iq wa ghayriha akthar min kutub al-aqidati wal fiqh. To wannan zamani yafi buƙatar littafan tarbiyyar zuciya fiye da littafan aqida da fahimtar addini, fiye da littafan aqida da fiqh. An fi buƙatar littafan tarbiyyar zuciya. Wannan shubha kun san waɗanda suke da ita ko?
Wa ma'ana hadhihi shubha, ma'anan wannan shubha, anna kutub as-salafi fil aqaid wal ahkam was sunani mamlu'atun bin nusus ash-shar'iyya min al-kitabi was sunnati wa bi aqwali as-salafi. Wato wannan shubhar ana nufin cewa fa wai littafan magabata cikin aƙida da suke yi da hukunce-hukunce da sunnoni na hadisai da sauran ladubba, duk an cika su ne kawai da nasoshi na shari'a, da kawo aya sai a kawo hadisi, sai kuma wasu zantuka na wasu musulmin farko da suka mutu. Shike na abin da ake yi. Walaysa fiha ma yahtaju ilaihi an-nasu fi hadha al-asr. A littafan nan babu abin da mutane ke buƙata a wannan zamani. E, ku da'awar ku da'awa ce ba shamila ba, mu da'awar mu shamila ce, haka suke cewa. Da'awar mu shamila ce, ta taɓa komai na zamani, ku da'awar ku wasu abubuwa ne can na baya. Aw ma yahillu mashakilihim, ko abin da zai warware ma mutanen zamani matsalolinsu, bi khilafil kutubil asriyya al-fikriyya, saɓanin littafan abin nan kutubul asriyya, littafan zamani wanda yake masu fikirori da yawa, su suna warware ma mutane matsalolinsu ne dalla-dalla. Eh, amma waɗancan kuna ku ba sa warware ma mutane matsalolin yau, domin ciki ya ba sa maganan yadda za a yi da menene suke ce mata, ba sa maganan yadda za a yi da Amurka, ba su magananta, ba su magana yadda za a yi da ita, ba su maganan Rasha. Don haka wannan ba na zamani ba ne. Mu na zamani kullum muna jin labarun duniya, ya kamata duk a riƙa gaya mana al'amuran labaru. Shi yasa wasu ma za ga sun shigo masallaci da jaridu, wai za a yi huɗuban juma'a, kamar yadda wasu ke yi, ɗauko jaridu wai da shi za a yi huɗuban juma'a. Saboda dole ne ya zamo kana da fiqhul waƙi, kuma lokaci guda ka kawo mutane mai suke buƙata. Wai an sa sharaɗi duk juma'a duk huɗu ba dole ya zamo al'amuran zamani ne ake tattauna, in ji su fa. To wannan shubuha da suke faɗi suke yayata ta, sai mala yake cewa fahiyar lati yahtaju ilaiha shababu sahawa, wato wanda wannan matasan caji suke buƙata. Matasan caji suna cewa sahawa, waɗanda suke masu kishin addini sun farka sun fahimta, amma wannan kalmar mun ji ta a baya ai. Kun fahimci shubhar ai ko? Yawwa, dama mun taɓa maganar ta cikin Ajibatul Mufida ko? Yan sururiya ne suke da wannan. Shi Muhammad Surur ɗin shi ya zo da wannan shubuhar da kanshi. Shi ya zo da wannan shubuhar da kanshi. Kuma malamai suka ba shi amsa. Amma saboda akwai wasu dalilai da mu ba mu iya gano su ba, har yanzu suna tare da shi da da'awar. Suna nan tare da su da da'awan, ba za su iya fitowa su yi musu raddi ba. Su fito su ce Muhammad Surur abin da kake yi ba daidai ba ne, wannan magana da ka faɗi ta saba ma malaman sunna na gaskiya, wannan magana ta yi muni, wannan magana tana lazumta kaza da kaza, ka dawo ka tuba ka gyara. In yaƙi ya kafe akan haka, su janye daga ƙungiyar. A ba za su iya ba, saboda wani dalili da ilimin mu bai kai ba. Suna nan tare da Muntada, suna nan tare da Muntada. Eh, duk yadda za a yi juyi juyi dai suna nan tare, amma yan idara suka ce shi ne babban matsalar da'awar salafiya a ƙasar nan. Muntada ita take so ta hana da'awar salafiya yaɗuwa, saboda wani dalili da ba mu sani ba, Allah kaɗai ya san shi. Shi yasa su suke tare da ita, su ne rijalinta, suke yawo gari gari domin a dashe hasken salafiya ƙarƙashin himman Muntada, ƙarƙashin himman Muntada. Eh, suna Muhammad Surur duka ba mun karanta ba a Mawsu'atul Hara, wato encyclopedia, sun yi bayani akan waye Muhammad Surur. Suka ce salafiyul ikhwani, as-salafiyyatul ikhwaniyya. Kaji irin tasu.
Ba za a yadda Ikhwan ba, saboda shi ɗan Siriya ne, asalin da'awar shi ta Ikhwan ce. Da abin da aka yi fata-fata da su tun baban wannan al'asad ɗin, sai ya gudu. Yana ta neman wurin zama, ya zauna nan ƙasan ya tashi, ya zauna Saudiya ya tashi, yanzu dai ya ƙarraru a London har ya mutu a can. Yana da shekaru, ya mutu kamar wata 3 haka baya ko? 2 haka, 2 zuwa 3. To can ya ƙarraru, can ya zauna ya kammala da rayuwar shi a can. A can ya mutu. Sheikh Muqbil ya ce garin arna, duk garin musulmi ka kafirta shugabanninsu, ka gudu garin arna ka zauna? Ya ce ƙwaƙwalwa ba zai ɗauki wannan ba. Da yake kawo jerin waɗanda suke maɓannatan duniya ma, ya ce shugaban Amurka Bush shine farko, masu bi musu shugabannin ƙasashen Larabawa. Ka duba irin fikirar shi. Amma dan rashi, to bari mu bari dai kar mu ce mun tsaurara. Wai waɗannan mutanen daga sun dawo daga wasu jami'o'i na wasu ƙasashe sai carab a cafke su a wurga su cikin ƙungiyar. Sai ka ji su shiru, kwana 2 sai ka ji sun fara fitowa suna sukan da'awar salafiya. A cikin as-salafiyyatul ikhwaniyya din, Allah kar ka jarrabe mu da kwaɗayi, ka ba mu ƙana'a da wadatar zuci. Wa hadhihi shubhatun batilatun min wujuhin, wannan shubha ɓatacciya ce ta fuskoki da yawa. Al-awwalu, na farko, anna hadha al-kalama kalamun radi yushbihu kalama ahli az-zandaqa wan nifaqa, idza i'taqadahu qailuhu faqad yakfur. Wannan maganar fa wato magana ce mai muni, tana kama da maganan zindiƙai da munafukai. Idan mai faɗin wannan maganar ya ƙudurta abin da yake faɗi, imana bai saki kalmar ba kai tsaye cewa faqad yakfur, zai yi ya kafirta in ya itiƙadin abin a zuci, cewa waɗannan littafan aƙida duk busassun littafai da ba su da wani natija na kirki, to zai iya kafirta da wannan kalmar da ya faɗa. Saboda kuwa san littafan aƙida me suka ƙunsa. Ba a ƙudurta ma Ahlus sunna aƙida su sai da aya ko hadisi, amma da ƙwaƙwalwa ba yiwuwa. Don haka kowa ya san menene littafan suka ƙunsa. In ya ƙudurta haka a zuci faqad yakfur, zai iya kafirta. Tunda qad in ya zamo ta taso fi'ili mudari a gaban me yake zamowa? Inda madi ne sai ku ce haka, sai in yadda cewa ta haƙiƙi ne. Qad yakfur. Yawwa, tayu, ya mace tayu nan ya zo ne daga taƙalili, tayu ya kafirta, amma ba an tabbatar mishi ba ne da kafirta, ba a tabbatar mishi da ya kafirta ba, saboda salon da'awan Ahlus sunna akwai mawani na takfiri kafin a iya tabbatar ma da mutum.
Allah shi kanshi ya ce ya ƙunshi nusus ne. Wanda ya rena.
Nususun wa ahkam ba, ai abin da hadari fa, abin da hadari ba daɗi ma kalma ba ma ma'ana, kuma wai ba za a fito a yi raddin wannan abun ba, kuma an yi shiru, an ɓoye, an ƙyale, an ce a daina kulawa, yana kawo haya-haya cikin musulmi, yana kawo zauza da balbala, a daina ma taɓawa, a daina kula wannan. Wannan ana rusa maka ƙafa, ana ɓata maka kabarinka, kuma ce ba za a kula ba. Amma idan alƙur'ani ne ƙad da mudari'i, ma'ana za ta canza. وقد سئل سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز عن هذا الكلام فأجاب سماحته. An tambayi Sheikh bin Baz akan wannan magana, sai ya amsa da cewa hadha ghalatun azimun, wannan mummunan kuskure ne. Kutubul aqida, Littafan aqida, as-sahihu annaha laysat jafa